Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kadai. Bai da abokin tarayya a cikin Allahntakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzonsa. Muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka dawama akan aqidan sunna. Ya Allah, ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya, ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka kada ka hada muna karya da gaskiya, albashin wannan al'amari ya rikice muna baki ɗaya. Ya ku tattaran musulmai, ya ku ahlus sunna wal jama'a, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya zabi Annabi Muhammad. Halittan Ubangiji, shi Ubangiji Allah ya sani, amma gaba da yan halittu baki da tun daga zamanin Annabi Adam har tashin alkiyama har mu shiga aljanna, ba wanda yake Ubangiji Allah ya zaɓe shi yafi kowa ya kai manzo Allah. Yafi kowa, yafi kowa mutunci, yafi kowa daraja, yafi kowa kima, yafi kowa soyuwa ga Allah. Allah na son manzo Allah. Sana saboda wannan soyuwan nan da Allah ke son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai Ubangiji Allah ya zaban ma manzon Allah, istafa lahu khayra sahbi wal al. Tunda ya zabi manzon Allah ya fi kowa, sai Allah ya ce to daga cikin abin da zan yi, zan zabi mai abokai kuma su fi kowa. Yana manzon Allah ya fi kowa mutunci da daraja. Mutanen da ya rayu da su, abokansa kuma sun fi kowa mutunci da daraja. Ba irin abokan manzo Allah, ba irin sabon manzo Allah, ba irin wanda suka yi rayuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun fi kowa bayan annabawa gaba ɗaya, tun daga kan Annabi Adam har kan manzo Allah, sun fi kowa annabawa da manzanni. Zalika hudallah yahdi bihi man yasha'u min ibadi. Wa'annan su sun fi kowa, sun rinjayi kowa. Bayan an gama da annabawa, suwa suka fi kowa? Sabon manzo Allah sun fi kowa. Daga cikin sabon manzo Allah, wa ya fi kowa? Abubakar Siddiq. Kan haka bayan da Ubangiji Allah ya zabi manzo Allah, shi ya zabi masa abokai kuma suka fi na kowa. Amma in ji Shi'a yan Iran suka ce sun yadda manzo Allah ya fi kowa, amma abokan manzo Allah tsinannu ne. Eh, wayanda suka rudu, ka ga mu dattijon sunna da kake girmama shi ya rudu da propagandan Iran, masu zagin sahabban manzo Allah. Wani mutum ya iya buɗe baki ya ce Nana Aisha mazinaciya, har a samu dan suna na cewa muna goyon baya su. Kana goyon bayan 'yan iska. Mai goyon bayan 'yan iska dan iska ne. Mai goyon bayan 'yan iska dan iska ne, ko uban wane ne. Duk wanda ke goyon bayan wanda aqidansu shine Nana Aisha mazinaciya ne, na ransa da Ubangiji Allah da ya halice ni, kai tsinanne ne. Ubangiji Allah ya zabi manzo Allah sabai sun fi kowa bayan annabawa. Daga ciki kuma manzo Allah, Allah ya sa masa iyali. Iyali, in an ce iyali, mata, matan manzo Allah, dangin manzo Allah, yaran manzo Allah. Kaga daga nan kowa na faman zaman munga, matanka tafi matan kowa. In an ga danginka, danginka fi na kowa ko? To dangin manzo Allah sun fi na kowa, matan manzo Allah sun fi matan kowa. To amma Shi'a wanda suke Iran, Imamiyya, Ithna Ashariya, Rafidiyya, wanda suka kafa daula, aqidan su gaba ɗaya matan da manzo Allah ke so, wanda manzo Allah yayi rayuwa da ita, wanda aka tambaye manzo Allah wa kafi so, yace Nana Aisha, suka ce mazinaciya ce. Manzo Allah na kwana da mazinaciya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wallahi ban taba sanin guguwan wa'annan ya kwashi ahlus sunna ba shi cikin ga zamanin. Wallahi na yi mamaki, na yi mamaki ƙwarai kan wanga lamarin zamanin na kare yadda da hadisin manzo Allah ya ce ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. In ba kana roƙon Allah ya tabbatar da kai ba, da sabon farfaganda ya taso, wato kowane zamani in farfaganda ya taso, in wani sabon guguwa ya zo, ya wuce da wani malami, ya wuce da samarin sunna. Yanzu haka muna bayanin shi an gafa ya bata muni rai. Eh, Yanzu haka ran wani ya bata. In ranka ya bata, Allah ya tsine maka albarka.
Amin.
Kuma kan wanga abin, mun yadda mu da kai mu yi gaba har mu gamu gaban Allah.
Insha Allah.
Kaka san mu ma, in ka ce ba ruwana da kai, to ni na riga na sallame ka. Kada Allah ya hada ni da kai mu gamu gaban Allah kan wannan, kana bayan iska, ina bayan sahabban manzo Allah.
Allahu Akbar.
Mun kama kenan kuma bumper to bumper, fire for fire. Ina addu'a Allah kawo ni gida. Haka za mu makure su da masu goyon bayan su har mu ganda Allah ya kai mu.
Allahu Akbar.
Bayan da Ubangiji Allah ya zabi manzo Allah, ya zabi mai sahabbai kuma sun fi kowa, ya zabi manzo Allah mata, wanda kuma matan sun fi kowa. Wallahi matan manzo Allah sun fi matan kowa albarka. Kana zaune nan gaba ba matan ka ba, hatta uwaka, matan manzo Allah ta fi uwaka.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Ta fi kakanka, ta fi sarakunka albarka. In ka ji zafi to kai tsinanne ne.
Allahu Akbar.
Wa wa'adahumul khulud fil janna. Da Allah ya zabe su, ya zabi manzon Allah, ya zabi sahabbai, ya zabi matan manzon Allah, ya zabi dangin manzon Allah, ba haka ba. Wa wa'adahumul khulud fil janna, ya ce kun ga tun ba ku mutu ba na sa ku aljanna.
Allahu Akbar.
Ina tun ba su mutu ba aka sa su aljanna. Dalili Qur'ani. والسابقون الأولون, السابقون الأولون, ‘yan farkon farko wanda suka rungumi addinin ga ba ka wurin ba ni wurin, sahabbai ke su ne farko. Khadija, Khadija ita manzo Allah ya sheko ya zo, manzo Allah na cewa zammiluni, zammiluni. Nana Khadija na cewa manzo Allah lafiya, manzo Allah lafiya, ba ka wurin nan, ba ummanka, ba uwaka, ba kakanka, ba magajiya, ba uwar magajiya. Khadija ke wurin. Daga ita she manzo Allah, duniya ba wani musulmi she su biyu ga. Ta ce manzo Allah me ke damunka, lafiya? Ya ce yau na ga wani abu, na shiga ina tsoro. Ta ce kaka ji tsoro, irin kanga Allah ba zai tozatar da irin kanga ba.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce kai ne mijina, masoyina, na san ka. Ga hakuri, ga tabi'o'i masu kyau, ga imani, ga tabi'o'i masu kyau, ga ciyarwa, ga taimakon talakawa. In za a yi zalunci baka yadda, shi an tabbatar da adalci. Ta yaya Allah zai wulakanta irin ga mutum? Wallahi in kana kirki yanzu haka, in dai halinka kirki ne, ko ya 'yan iska da su yi hankali, ka kwantar da hankali, ba iyaka.
Allahu Akbar.
Kaka damu da wani wawan kumashi ko wani yan iska suna kan Facebook. In dai kai na kirki ne, kana na Allah, kwantar da hankalinka. Shi Allah ya kunyata su daya bayan daya.
Insha Allah.
Aisha radiyallahu anha, Khadija radiyallahu anha, tace manzo Allah kwantar da hankali, kwantar da hankali ka nasu, ina da danwa na kai ka wurinsa. Ta kama ni manzo Allah ta kai shi. Naufal kenan. Ana shiga, tace ya ibn am, ya kai dan danwana, ga mijina fa yana ganin wani abu, kai kuma na san ka, ka san littafi, yi mana bayani me ke faruwa. Shi ya ce Muhammad, me ke damunka? Ya ce yau na je wuri kaza, abu kaza ya zo, wani abu ya sauko min, ya ce min iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram. Ya kama ni, ya sake ni, ya sallame ni, na zo. Ya ce
Allahu Akbar.
Ya ce kaga wanda ya sauko, ya zo ya kama ka, ya sake, ya karanta maka ayoyin nan. Sai manzo Allah ya ce, innahu namus.
Allahu Akbar.
Ya ce Jibrilu kenan, bai saukowa she kan annabawa.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi.
In kaga ya sauko, to ya zo wurin mutumin kirki ne, ba annabi. Ya ce Khadija, ‘yar uwata, mijin kin ga, wallahi al'amari shi na da girma. Kuma da Allah ya sa lokacin da lamarin shi zai bayyana, komi ya fito fes-fes. Ya ce barin gaya maka, tun al'amarinka bai kai ba, ni na zama sojanka, na taimake ka taimakon da bai ma umma na da babana ba.
Allahu Akbar.
Khadija ta ce mijina ban gaya maka ba. Shi hankali manzo Allah ya kwanta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya kuma koma, ya kuma sauko. Ya ayyuhal muddathir, qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. Manzo Allah ya dawo gida. Allah ya ce ma Annabi Muhammad, wa anzir ashirataka al-aqrabin. Wa anzir Ashirataka al-aqrabin. Ashirataka, danginka makusanta, wa'azin ga kan ka fara da su. Zala ce Khadija, ni da kike ganin ga sunana Muhammadu, amma daga yau Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni ba annabi ne, manzo ne. Khadija ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. To kaga wanga duniya ba irinta. Yanzu wa ya san ma imanin ummanka? Ummanka da wai Ahlus sunna tana cikin abaya amma tana hanya antuwa. Bidiyoyin da ake yi cikin kuma shin ga duka kuna nan kuna ciki kuna yi. Zaka gama kanka da irin wannan. Ta ce manzo Allah, na doki kaina na baka, na doki soyayya na na baka, na doki rayuwa na na baka, na yi imani da kai, dukiya na ciyar da kaga dama. Kaga wanga ɓoye Allah ga shan da Allah ya sauko, Allah ya aiko Jibril ya sauko. Ta je ta kawo da manzo Allah miyan da zai sha miya. Sai Jibril ya ce assalamu alayka ya nabi Allah. Manzo Allah ina maka sallama. Manzo Allah ya ansa sallama. Ce Jibril lafiya? Ya ce yau ba zuwan ka na yi ba, Ubangiji Allah ya aiko ni kuma wurin Khadija. Ya ce in gaya maka na farko, shi Allah da kanshi daga sama na bakwai, Allah subhanahu wa ta'ala daga sama na bakwai, Allahu khaliqu kulli shay, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Shi aiko ni Jibrilu in zo wurinka kuma ka gaya ma Khadija, shi Allah yana ce mata assalamu alayki ya Khadija.
Allahu Akbar.
Allah na gaishe ta. Ya ce ba gaisuwan kurun ba, ka ce mata Allah ya ce a gaya mata yanzu haka an gina mata gida gidan aljanna, ga wurin kwanan kaza ne, kasan kaza ne, abu kaza ne, abu kaza ne, ba kowa ciki, ba kowa, kuma da kai da ita za ku zauna ciki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa ta kwantar da hankali, tun bata mutu ba tana tafiya doron duniya an sa ta aljanna. Khadija na fitowa, manzo Allah ya ce ya Khadija, Jibrilu ya sauko da saƙon Allah zuwa gare ki. Wanga matan sun fi kowa. Aisha radiyallahu anha, sanda Ubangiji Allah ya manzo Allah wahayin auren Nana Aisha, wahayi daga sama, kai suwa suka je suka nemi auren ummanka? Suwa suka wura auren umman Khumaini? Khumaini uwarsa Nana Aisha ta fi uwar Khumaini albarka.
Allahu Akbar.
In ya dame ka, Allah tsine maka albarka.
Amin.
Haka za mu ta tafiya.
Insha Allah.
Don wa'in suna ganin kamar suka biyo kusa suka min wani magana cikin kunni na, to ka gane ni za sun ga duka da kai nike. Ka bar lallashi na kan batun wanda suke zagin sabon manzo Allah. Ban so ka bari, in ka kara abin da zan maka hankalinka ya tashi.
Allahu Akbar.
Ban ji ban gani kan wanga ka kira ni Anas mai girman kai.
Allahu Akbar.
Na yadda, na yadda kan sa mutuncin sabon manzo Allah, ko me kake son ka kira ni, ka kira ni. Kai kuma munafikin sabon manzo Allah. Ba mu so masu ta gefe-gefen nan, ba mu so. In ka ga na yi dariya na kyare ka, to kan mimbari ka ji sako na.
Insha Allah.
Ba na son dogon magana kan phone da wani. Ban son ta cewa wani ta zan faman ta gyara maka magana duka, ban da lokaci. In ka min magana, ka zo inda yi karatu, ka zo ka ji ko maganan ya shiga ko bai shiga ba. Nana Aisha radiyallahu anha an tambaye ta, an tambaye manzo Allah, ya Rasulullah, ya kai ma'aiki Allah, wa ka fi so? Yace Nana Aisha. Na farko aka ce da manzo Allah wa ka fi so? Yace babanta. Da aka tambaye shi wa ka fi so? Yace Nana Aisha. Manzo Allah, man tuhibbu, wa ka fi so? Man ahab ilaik, ahabbu an-nas ilaik, mutane gaba da wa ka fi so? Yace Aisha, Nana Aisha. Sabai suka ce manzo Allah, ba muna maganan matanka na gida ba ne, in an fito waje mazan nan gaba da duniya maza wa ka fi so? Yace baban Nana Aisha.
Allahu Akbar.
Baban Nana Aisha. Shi Amr ibn As ya ce ah, haka ne gaskiya. To han bayan baban Nana Aisha wa? Manzo Allah ya ce Umar ibn Khattab. Umar a gaskiya ne.
Bayan Umar wa? Manzo Allah ce Uthman ibn Affan.
Allahu Akbar.
Kai sannan manzo Allah ya ce asharatun fil janna. Manzo Allah ya ce kai tsaye yanzu na muku bayanin ga mutane 10, Allah ya min wahayi in gaya muku ɗan gidan aljanna ne, an sa su aljanna direct tun ba su mutu ba. 10 kuma an cika masallaci, za ba mutane 10 1 million dollar. Kuma an cika masallaci. Abin da nisa na kawo ga misali ka gane aljanna ya fi ƙarfin wannan. Amma kaga 1 million ya musa haka. To aljanna kai wallahi turbayan aljanna guda sakuwa da zai sauko ya fi wannan kuɗin nan.
Allahu Akbar.
Misali na yi don ku zo tare da ni cikin karatun da nake. Za a raba 1 million dollar cikin masallacin ga kuma mutane 10, kuma ga munan mun kai 500 ko 1000. Ka san kowa ya daga kai ko? Yanzu wani zai ta cewa malam ni ne kaninka, malam ni ne kaza. To wanga aljanna za a raba. Eh. مثل الجنة التي وعد المتقون ولمن خاف مقام ربه جنتان. Za a raba yanzu.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ce 10, kuma manzo Allah yayi magana, wallahi tallahi billahi alazim wahayi ne daga Allah. Na rinse da Allah. In manzo Allah ya ce eh, wahayi ne. Dalili, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wahayi ne daga Allah. Manzo Allah da kansa ya ce in attabi'u illa ma yuha ilai. Ni kaina da kuke ganin gan kuka ganna abu biyayyan Allah nike yi. Shi yasa yanzu da ya ce asharatun fil janna, automatically it was a revelation from Allah. Yace 10 'yan gidan aljanna. Haka kowa ki daga kai. Manzo Allah ce Abubakar fil janna.
Allahu Akbar.
Abubakar, Abubakar fil janna. Abubakar na cikin masallaci haka.
Allahu Akbar.
Na biyu Umar fil janna. Umar fil janna. Uthman fil janna. Yanzu ana jiran an fidda uku, sauran bakwai. Ali fil janna. Sauran shida. Talhatu bin Ubaidillah fil janna. Ranan yaki Uhud manzo Allah ce hada yawmu Talha. Talha ana fama a soki manzo Allah, Talha ya ɗauki hannunsa ya tare, ya tare har hannun ya shanye. Manzo Allah ce Talha fil janna. Kai nan sunna aka ce kai ka kasa. An ce ka bar tasbihi da tasbaha ka yi da hannu don manzo Allah ba mu yi. To Talha ya fi ubanka. Shi ya doki hannu ya tsare. Jana'iza sunna wa addu'a bakwai an hana ka kana yi. Yanzu aka ahli sunna fa an hana su wani bid'a ba su sun kasa. Ya za gane kuna so manzo Allah? Ya za ma zage a zagi sunna ku? Wato in kana duban siffofin sunnan tafiyan zamanin ga kai kanka kasa in ba su defend sunna ba is obvious. Domin they don't even value the aqida of ahli sunna wal jama'a. They don't even value it. Duk malamin sunna da yayi hikima yayi wayo ya fara wa'azi, wayo wa'azinsa kaga ya fara sha ya fara daɗi wurin yan bid'a, to yana kirista sunna ne. Kun isa ma kun ishe mu, mun kama isan ka kenan. In kaga waɗanda suke compromise wanga abin saboda su ya baka mamaki. Dan bid'a cikin ababu har wani ma na tambaya na da na yi tafiyan ga ya ce malam kana kai tafiya cikin ababu? Nace kamar yayi wai kana kai tafiya cikin lafiya. Watan barazanan sunna ya bar mutane waje na ganin ban yayi tafiya ma ciki. Nace ina yi tafiya ma harin tika keyan wani.
Allahu Akbar.
Har ma dan bid'a ya ce malam malam Anas kan lafiya ce lafiya lau. Dan bid'a, dan bid'a ya gani ya ce dan mu ina tafiya sosai ba wani dan bid'an da zai bani tsoro shi Allah ba shi ba isa ba haifi mai shi ba. Duk wanda kaga yana kuwa kan phone shi ne. Ka san China phone bai da wahala cikin lamarin shi. Allah ya sa mu gane. Talha ibn Ubaidillah fil janna. Biyar ya fita, sauran nawa?
Zubair bin Awwam fil janna. Abdurrahman bin Auf fil janna. Abu Ubaidah bin Jarrah fil janna. Sa'ad bin Abi Waqqas fil janna.
Allahu Akbar.
Nawa ya fita? Tara. Sauran nawa? Guda. Guda tal ya kare. 10 ya cika. Mai rawaito hadisin shi yayin shirun da ya zauna, suka ce baka zama she ka faɗi guda. Kai ka ce 10 ko kuma kai bayanin tara, me yasa? Yace taran ban iya faɗi she kun ce fada. Tara na tara ni ban yan faɗi na tara. Amma kuka ce faɗi na tara na faɗi. Suka ce wallahi baka faɗi she ka zauna. Yace da ni Sa'id bin Zaid fil janna.
Allahu Akbar.
Dalili ko Allah ce والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار. Suwa kenan? Su wannan mutanen nan السابقون الأول su ne farkon farko, ba Shehu Tijani wurin, ba Shehu Ibrahim wurin, ba Khumaini la'natullahi akan shi wurin, la'natullahi alaihi wurin, ba wayannan, ba kowa. والسابقون الأولون. Na ga muku duba wanga abin fire for fire ne.
Insha Allah.
Fire for fire. Fire for fire. Shi san bai maka tun daga wiga ba ya kare kamu ga mu kuma ko kai ka kare gaishe ni ma. Gaisuwan kamar Allah dibi mai albarka.
Amin.
Ban so tafi ka bani wuri. Ina sai bayan sahabbai, kai kuma ka sai bayan iska. Mu ta tafiya, ran da mala'ikan mutuwa ya fi da ranmu, mu kwana kabari, mu tashi gobe kiyama. Gaban Allah kowa yayi bayani, amma ba bayani gaban mutane kuma shi. I don't give a damn. Ko yan Facebook ko wasu mutane faɗi su ji daɗi. I don't give a damn about you guys. Abin da ke damuna ne ranar tashin kiyama. In je kiyama da wanga bayanin, Allah ya tambaye ni da magana ya tashi, Anas na kake ce ga inda nake, kai kuma ka gwada ma Allah inda kake. Haka kurun mu ga gaban Allah ya kare. Amma wanga abin in bai maka ba, muna masallacin gan kace kaka komo. Don ba mu son ma wanda ke goyon bayan masu zagin sahabban manzon Allah tare da mu, kai kazami ne. Tafi wala ta'udu, kuma ka zama fertilizer in ka je cikin gona kaka zo. Allah raka taki.
Allahu Akbar.
والسابقون الأولون، السابقون الأولون من المهاجرين، mutanen Makka, والأنصار، mutanen Madina. Sai Allah ce والذين اتبعوهم بإحسان. Allahu akbar. Da wayanda suka bi su, wanda suka musu biyayya suka bi su. Allah ce radiyallahu anhum wa radu. Allah ce ni na yadda da su. Wayanda mutane Allah ya ambace su cikin Qur'ani, ya ce ya yadda da su. Shi a samu masu zagin su, kai muna goyon bayan su. Shi ka wani gajiyayye ma wani goyon bayan su kai. Hau file ka je. Ai da baki baka goyon baya da kyau ko? In dai na gaskiya ne, hau me? Visan ba shi kai wahala ba, ina jin ko 10 cedi kai ka samu. Ka ce. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار. Allah ce والذين اتبعوهم بإحسان. Shi Allah ce رضي الله عنهم ورضوا عنه. Allah ce ni na yadda da su. Su ma sun yadda da ni. To, la hawla. Allah ya ce وأعد لهم جنات تجري. Allah ce ni na tanadar musu gidan aljanna tun ba su mutu ba.
Allahu Akbar.
تجري من تحتها الأنهار. Amma abin da ke da burgewa cikin Allah ce خالدين فيها, in sun shiga ba su fita. Abadan tutur. Allah ce in ana neman rabo mai girma, nasara mai girma, to ba wanda ya kai wanda ni Allah na ba su ga. أيها المؤمنون، أهل السنة والجماعة، يقول الإمام القرطبي، in ji Imam al-Qurtubi da ya karanta ayan ga, ku ji abin da Imam al-Qurtubi ya ce, mai littafin, mai tafsirin na tafsirin shi, a cikin tafsirin shi na inda ya yi bayani, ya ce معلقا على قصة الإفك, da ya kai kan wannan ayan, ya kai kan wannan surar nan, ku ji abin da ya faɗi. Ya ce من سب عائشة رضي الله عنها, ce duk wanda ya zagi Nana Aisha, Nana Aisha, ai والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار, Aisha na ciki ko ba ta ciki? Shi in ji Imam al-Qurtubi ya ce من سب عائشة, duk wanda ya zagi Nana Aisha, بعد نزول براءتها, bayan da Allah da kanshi ya saukar da barrantanta, an ce ta yi zina, Allah ya ce ba ta yi ba. Abdullahi bin Ubay bin Salul, jikokinsa suna nan zamanin ga. Shi baka sani ba sunna ne ko shi'a ne ko tijaniya ne ko kadiriya ne. Ni dai alhamdulillah Anas Tawfiq.
Wallahi in ka tambaye Tijaniya wane ne Anas, sun ce Anas dan sunna.
Allahu Akbar.
In ka tambaye yan Shi'a sun ce Allah ya dai mai albarka, dan sunna ne. In ka tambaye a Kadiriya sun ce wani sun ce to kaga da yake ban shiga gonansu sosai ba. Ibadiyya su ma haka nan. Kowa ya san ni dan sunna ne, kuma ina gode ma Allah. Amma ko wannan an kira shi a ce wanga namu ne. Eh, namu ne. Ya wanga mu da shi ne. To ni Allah kaka sa su ce ni da su ne har a tashi kiyama.
Amin.
Ba na so. Bai burge ni. Bayan saukan wanga ayan, in ji Imamul Qurtubi, wanda ya zagi Nana Aisha, Abdullahi Ubay bin Salul ya iya duba Nana Aisha, matar manzon Allah, masoyiyan manzon Allah, mai kiyaye amanan manzon Allah, ya ce mata mazinaciya. Ya convince wa'ansu kuma suka ce mata mazinaciya. Kamar zamanin mun ga, zaka ga wani magana ya tashi, she fara propaganda, yana propaganda, ya convince Ahlus Sunna wal Jama'a, ya mai da su yayan Abdullahi Ubay bin Salul, yayan Abdullahi bin Saba. Yanzu Ahlus Sunna da yawa sun zama yan Shi'a. Yanzu aka akwai dan sunnan da ka ce Shi'a, shi su ce shi, "Hey, wai, malam ni ki kawo ga magana, malam baka bari." Ban bari. Bakin ba bakinka ba ne. Kai kama bakinka ka bari ni da bakina. Dama ana wani ma wallahi malam, wallahi zagin nan bai muna daɗi, kariya ne. Yana maka daɗi. Domin inda ake maganan da bai da daɗi baka zuwa wurin. Ko dai?
Haka.
Ana zagin babanka, kai ka zauna ka ji ko 1 minute. Amma kai ka zauna, wallahi malam na ji sun ce kaza, ka ji daɗi. Hatta ma irin masu zage-zage na mafi yawa fa, wani na je ya manna ne yana tare da su, in sun fara na shi ya zo mai. To ban hana ka ba, je, amma ka zo wuri na Allah dai maka albarka.
Amin.
Je ka ta jin ɗan iska. An muna zagi har mun kara shi cikin account mu. Shi yasa ni bai damuna. Hasan na nan gaba, kaga suna nan ma yanzu, na san suna nan. Don da na yi inna alhamdulillah shi su zo. Yan Tijaniya. Yanzu da na yi alhamdulillah suna nan. Ba su yi su yi kwana. Ta Allah ya sa mu gane. Ya convince wannan mutanen. Har aka samu wanda suka buɗe baki suka ce Nana Aisha ta yi zina. To bayan gabanin wannan, bayan wannan shi aya ta sauko daga Allah ya ce Nana Aisha ba ta yi zina ba. Ba mazinaciya ba ne, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Allah ya barrantar da ita. Sannan Ubangiji Allah ce innal ladhina yarmuna al muhsanatil mu'minatil ghafilat, ay innal ladhina yarmuna al muhsanat, wanda suke jifan al muhsanat. In an ce al muhsanat shine al afifat, matan kirki irin su Nana Aisha. Matan da ta ganin ta tayi wani zina ba, ko ka ganta ta yi wani, ta ganin ta yi komi ba. Kana kallon wata bata taba komi ba, ta yi komi ba, baka ganta ta yi zina ba, amma shi kuma ka ce mazinaciya. Eh, kai babban magana. Ko da da wando ka ganta ta sa wando, shi kana ce mata mazinaciya. Ka ganta ta yi zina. Kiyama ko kai ne limamin Makka ka sha bulala daidai 80. Daidai 80. Al-ghafilat, in an ce al-muhsanat nan su ne al-afifat, al-hara'ir bizina, su kenan. Sannan an ce al-ghafilat ay al-ba'idat anil fawahish, wannan sun nisanta game da barin alfasha. Al-mu'minat, sannan kuma muminai ne, musulmai. Shi ka duba ta ka ce mata mazinaciya, musamman Nana Aisha, matan manzon Allah. Aqidar yan Shi'a daga Iran kenan. Sun yi imani Nana Aisha mazinaciya ne. Bayan haka kuma yana cikin aqidar su Nana Aisha ba musulma bace. Sannan haka yanzu aka barin ga muku, yan Iran gaba ɗaya da yan Shi'an nan suna ganin Netanyahu da Yahudawan nan sun fi su Nana Aisha albarka. Shi kun shiga cikin littattafan za ku karanta ku gani. Yanzu haka mu Ahlus Sunna wal Jama'a duba kida, yan Shi'a na ganin Yahudawa sun fi mu albarka. Aqidan su kenan. Wanga karatun ina son ku doke shi cikin littafi, ba kan Facebook ba. Wanda ke zuwa ya ji wani maganan wani wawa kan Facebook, kai kanka wawa ne. Je ka buɗe littafi ka karanta abin da ake faɗi. Shi yasa kun ga ƙarshen hutuban na ce, "Khudhu min salafikum." Ku karɓi daga su Imamu Malik, su Abu Hanifa, su Imamu Shafi'i, su Ahmad bin Hanbal, nan ga kusa su Ibn Taymiyyah, kusa kusa su Ibn Baz, su Ibn Uthaymin, su Fauzan al-Fauzan.
Da kuma me? Allajnatu da'ima. Kaka zo wani, akwai wasu maluma suna Ghana ko Najeriya, ƙyale su, je can ka je ka karatu. Dukan su hasken. Akwai wani malami, wallahi muna yi ma Shi'a addu'a, je ka duba ka gani dan Shi'a ne da. Ka san mahaukaci ko yayi warke, akwai na ba yara tsoro. Inda batun Shi'an bai taso bakin shi ba, da maganar ka ko bai me ba, bai taso ba. Tun da ma dan Shi'a ne, da kyar sannan ya bari ya zama sunna. Malam, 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 shi batun Shi'a taso, wallahi muna goyon baya. Kaga mahaukaci bai warke ba shi. Wa an gwada wani mahaukaci, aka gwada shi, aka gwada shi, aka ce ya samu lafiya, aka gwada shi ya samu lafiya sam sam, za a fi da shi aka kai shi gida. Aka ce wani ya ce wallahi wanga kaza ne, aka ce wanga kaza ne, aka ce wanga kaza ne, shikenan aka gwada shi. Ko asalin fa ya samu lafiya, za ka shi gida. Har dokta na cewa ya riga ya samu lafiya. Shikenan malam, an fita dab da ƙofa, an fita dab da ƙofa, malam, rana ya fito. Shi ya ce ma dokta na ya manta da bolin shi. Dokta na bolin shi ya nuna rana. Ta san ba me kenan. Ya manta da bol. Shi dokta ya ce na bolin yake, yana saman ko wani bol ne, shi ya nuna rana. Ce gashi sama, ji a kawo mai. Shi sa koya mahaukaci warke akwai na ba yara tsoro. Man sabba Aishata radiyallahu anha ba'da nuzuli bara'atiha, bayan Allah ya barrantar da ita, she ka tumance ta da zina. In ji Imamul Qurtubi, ya ce malumma gaba ɗaya sun dace, duk wanda Allah ya barrantar da Nana Aisha ya ce ba mazinaciya ba ce cikin wannan ayoyin, she kuma ya buɗe baki ya ce mazinaciya, kafiri ne. Kan haka Rafida gaban su kafirai ne. Domin Allah ya ce ba ta yi ba, su suka ce ta yi. Yanzu da Allah da wasu, da Allah da suwa za a yi aiki da nashi? Allah ya ce ba ta yi ba, shi ka ce Allah ta yi. Na san ko shedan nan yana sara musu yanzu. Imam al-Qurtubi ya ce, innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilat al-mu'minat lu'inu fi dunya. Tsinannu ne, shi yasa na ga muku tsinannu ne. Ya Allah ka tsine musu.
Amin.
Fi dunya wal akhirah, tsinuwan duniya da lahira. Allah ce wa lahum azabun azim. Qala Ibn Abbas, in ji Abdullah ibn Abbas, ya ce hadhihi al-aya, ya ce kaga wanga aya, innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilat al-mu'minat, ya ce kaga wanga ayan ga? Ka karanta wanga ayan, ka fahimci ayan? In ka ce baka fahimce ko ka fahimce, ce to ni Abdullahi ibn Abbas, almajirin manzo Allah, zan ga maka dalilin saukon ga ayan. Kuma Abdullahi ibn Abbas fa dan uwan manzo Allah ne, kanin manzo Allah, sahabin manzo Allah, almajirin manzo Allah. Dan uwan manzo Allah, dangi ne na manzo Allah, kanin manzo Allah, sahabin manzo Allah, almajiri. Manzo Allah ya ɗauki hannunsa ya dora kan shi, ya ce ya Allah, ka sanar da shi iya fassara Qur'ani.
Allahu Akbar.
Manzo Allah ya taɓa dora shi baya. Ya ce ya gulam, ya ce ya kai yaro na, kanina, buɗe kunninka ka ji abin da zan gaya maka. Ya ce ihfazillaha yahfazuk, ihfazillaha tajidhu tujahak. Manzo Allah na son Abdullahi ibn Abbas. Ba wani malamin zamanin da ya kai Abdullahi ibn Abbas. Kuma manzo Allah ya mutu yana 13 years. Wani ya ce sauran karatun fa, ya ɗauki sauran karatun wurin Ali ibn Abi Talib. Kai ma ka san magana ya kare, ƙarshen ilimi kenan. To shi zai tafsirin ayan ga. Ya ce hadhihi al-aya nazalat fi sha'ni Aisha. Ya ce wanga ayan ya sauko kan Nana Aisha ne kawai, da kuma matan wa? Annabi Muhammad. Duk wanda ya duba matan manzon Allah ya ce mata mazinaciya, ko ya aibata wata daga cikin matan manzon Allah, in ji Abdullahi bin Abbas ya ce wa hiya mubhamatun laysa fiha tauba. Ya ce wanga ayan ina son ku gane ba tuba. Bi ma'ana duk wanda ya zage su, ya kuma me? Ya kuma musu kazafi, tsinanne ne duniya da lahira, ranar tashin kiyama don wuta ne. Shi sa wayannan tsinannu ne, tsinannu ne. Amma yanzu shi kaga samarin sunna shi ce malam, maganan da ya tashin ga da mu aje wannan gefe. Ba damuwa, ai mu ka ce kai je kai, ni ba ajewa gefe. Kai je ka ta goyon bayan su, ni kuma ta goyon, ina koro da mutane akidan su. Yanzu da wani ya ce, wani cikin zango ya taba ce da umman ka mazinaciya, she fada ya gama shi da wani mai shi kunna mai mari, yana taushe shi. Kun san lalle kunna mai mari da ya taushe shi na lalle ya zalunce shi ne ko? She wani ya zo ya kira ka, she ka samu labari. Da ka samu labari wanda ya ce da umman ka mazinaciya, wani ya taushe shi, ya kunna mai mari ya taushe.
She kai da aka ce da ummanka mazinaciya cikin Kumashi, shi na aka taushe shi yana kasa. Don Allah, ni Anas ba zan yi taliki ba, me za ka ce? Kai, bayan alhamdulillah, na san mutanen zango, na san da kuke magana, domin ni zango ne, ni ma dan zango ne. Wani ya ce sakayyan Allah kenan, ko ba haka ba? Wato sakayyan Allah na abin da aka yi yayi ma nan na yau Allah zai ne. Shi sa abin da ake musu nan suka yi ma Nana Aisha nan da sahabban nan, yau su ma ake me? Ake rama musu.
Allahu Akbar.
Ake rama musu. Allah na iya doki azzalimi ya taushe azzalimi. Ko ku san haka nan? Ya doki dan iska ya taushe dan iska. Dama in dan iska ya iskanci, Allah bai aiko mutumin kirki fa. Ya aiko dan iska irin shi. Mutane biyu suka sata maka kuɗi, suka zo suka fasa shagonka, suka kwashe dukiyanka wurin kusan wurin 2 billion, suka tafi da duka, suka bata maka, suka kona, suka zo gidanka kuma suka kama ka, suka yi ma matanka shade. Shi suka je raba kuɗin. Kun san shade, rape. Sun kwashe kuɗinka, suka rape matanka. Shi suka je raba kuɗin barayi. Wurin raba kuɗin, she barawo guda zai tuci guda. She fada ya tashi tsakanin, suka doki bindiga. She ka samu labari, me za ka ce? Me za ka ce? Da Allah, wanda na faɗin ga duka, girman wanga abin da aka muku ga ya kai girma a ce da matan manzo Allah mazinaciya? Intabihu ya Ahlus sunna. Ahlus sunna, ku ba wawaye ba ne. Kuna da hankali, kitabu sunna ke jagorancin ku. Ku bar propaganda na iya ku. Shi'a yana daga cikin aqidarsu ɓoye manufansu, ya fidda wani abu don ka bi shi gobe ya cutar da kai. Ana ce mai taqiyya. Shine haqiqatun nifaq. Allah ya kiyaye mu. Suka ce Abubakar da Umar, suka ce tun da aka yi duniya ba a taɓa mummunan mugun mutum kamar Abubakar ba. Akwai wani video da na son buga muku in sauke kutuban. Mujib karaji, wanda ya zazzagi sahabban manzo Allah. Har ya kai da muke ta cewa, da muke ta bayani, shi wasu abokan mu na cewa, "Malam, wallahi baka fahimci maganan ba ne, ai batun nan, rigiman nan ne, kaza, kaza, kaza." Yanzu wani ma ya ce, "Malam, maganan ya wuce." Ni bai wuce ba, yanzu na fara.
Allahu Akbar.
Domin tun da aka fara ake yin nan, ina azumi, ni ban yi kutuba ko guda ba. Sannan kuma na yi tafiya-tafiya, ban sa, yanzu na fara. Shi yasa sha energy ka zo.
Allahu Akbar.
Kan wanga. Wallahi kana shafa min albarka, in ka shafa min albarka, Allah ya dibi maka albarka. Wayan ga sinannu, wayan ga dai babu. Akwai video, ban sani ba, Mujib, turo min shi, yana kan page mu. Da aka ta, malumma na ta cewa ba komi ba ne, ba komi ba ne, ba komi ba ne, da suna ɓoye wani abu. Shi aka samu wani dan Shi'a ya ƙarfin hali. Ya ce, "Kana ta cewa Anas an zagi Nana Aisha, kana ta cewa an zagi Abubakar, me ta yi aka zage ta?" Wato ta ce an zage ta, amma a je a bincika me ta yi. Wato an zage ta, an zage ta. Ko ba haka ba? Wai mu je mu bincika me ta yi. Ai mata na da yawa, me yasa ba zagi kowa ba shi ita? Ha! Kai, maluman sunna da goyi bayan su, akwai magana gobe kiyama. Har wani ya ce, wai ana ta cewa an zagi Abubakar, an zagi, me yayi? Shi kada ne. Har dan Shi'a ya ce, "Kaga mun ga, wallahi imaninmu ya fi na sahabbai." Ha, kun ga bala'in nan ko? Maluman sunna, kun ga bala'in nan ko? Ahlus sunna, kun ga bala'in? Kun ga bala'in ko ba gani ba? Ba ku gani ba? Ha, ba ku gani. Ba ku gani. Da yake in abu ya riga ya sha hankalinka, ba ka gani. Kaga wani toto soborodo, sinannen haifuwan uwa da umma, uwa da baba, wai shi yanzu da ke zaune ga ya fi sahabbai, imani shi ya fi na sahabbai. Shaidan Shi'a. Eh, shaidan Shi'a. To bari in gaya maka, ba sahabbai ma bo. Yanda nake ganin ka nan, kashi Abdullahi Ubay bin Salul ya fi ka albarka. Abin da yasa zai fi ka albarka, ai yayi rayuwa da manzo Allah, ya ci abinci tare da manzo Allah. Abdullahi Ubay ma ya fi ka albarka. Har yana tambaya, wai me Nana Aisha ta yi, a je a bincika, ai ta yi wani abu ne. Ai zagin da aka mata ba banza ba ne. Ta yi wani abu ne sannan aka yi ne aka zage ta. Karshen hutuba shine zan kaddama muku ɗaya daga cikin Iskancin wa'annan mutane. Shi malamin Shi'a da ya zazzagi su Abubakar, ku yi hankuri, shi zan yi na yi ƙarshe, shi kenan, shi in sauka, sabon satin zan ci gaba da shi, in Allah bai kashe ni ba. In Allah bai kashe ni ba. Shi yasa shi zan buga muku yanzu, ku ji maluman yanda suke zagin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga muku wanda ya raga min, wanda ya min ragowa kan wanga, to Allah ya tsine ma ragowan albarka.
Amin.
A jahannama. Umar ai akwai dalilan dan wuta ne. Abubakar akwai dalilan dan wuta ne. Amma wayannan yan wuta ne. Sun zalunci Fatima Zahra salamu alaiha, iyayen gidan Annabi. Da na ce aduwwullahi ne ko menene?
Da kace yana jahannama.
Eh, yana jahannama, yana ina to.
Yau misali, idan ya wanda
Eh, ba ga nan ba, irin su Fir'aun da sauransu, duk irin wayannan da suna wuta ta barzakhu, duka suna jahannama. Akwai riwayoyi daga imamai da suka nuna suna jahannama. Ba da kai kawai ne gani ba. A'a, ban yi ma Allah gaggawa ba. Ka je ka nemi littafin da ake kira Jaza'u A'da'u Zahra fi Dari Dunya na Al-Bahrani. Ai kana tambaya tana ina baka ansa. Ka je ku nemi wannan littafin ku gani, akwai riwayoyin ma'asumun waɗanda ke nuna an ga Abubakar da Umar a jahannama, jahannama da irin su ansa. Ka je ku nemi wannan littafin ku gani, akwai riwayoyin ma'asumun waɗanda ke nuna an ga Abubakar da Umar a jahannama da irin su Mu'adh bin Jabal.
Kun ji ko? Ya ce a je a duba cikin littafin su na 'yan Shi'a, an ga wa Abubakar da Umar da su Usman duka ina? Jahannama. To wayannan masu an goyi bayan su. Don Allah, wannan akwai abin da zai fara goyi bayan wannan? Akwai abin da zai fara goyi bayan wannan? Ko ba mu taɓa goyon bayan Yahudu ba. Maganar mu duka ne, da su da Yahudu su ci gidansu, su kashe juna, su tattaushe juna, su karar da juna, domin duka su 'yan iska ne. In kuma ka ce muna goyon bayan Yahudu, wannan maganan ka ne. Muka je gaban Allah, ya kuma abin da ke cikin zuciya na, ai ya fito gaban Allah ko? Kuma duk wanda ya ce ni ina goyon bayan Yahudu, ya Allah ka tsine mai albarka. Kusan ma yanda mu muke magana Yahudu, kai da kai da ubanka ba ku taɓa yi haka ba. Yanda muke maganganun Yahudawa, kai da ubanka ba ku taɓa yi ba. To Allah ya kare mu baki ɗaya. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب. ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، وأقم الصلاة.